Abu na biyu, littafin kamar yadda muka ji sunan shi, Shu'abul Iman. Me dalilin da yasa Imam Bayhaqi ya rubuta wannan littafi? Kamar yadda Ibn Kasir yake cewa, duk wani ilimi da al-Imam Bayhaqi ya taba, to zaka samu waɗanda suka taba wannan gefen ba su da yawa. Abin da ya sa ya rubuta wannan littafi saboda hadisin manzon Allah, kuma wannan hadisi sananne ne, mun ma sharhi a kansa a darasi na 164 a Kitabul Hujja fi Bayanin Muhajja. Wannan wato shi ke zama hujjan da ta sa aka rubuta wannan littafin gaba ɗaya. Wannan hadisin ya samu riwayoyi daban-daban daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar misali a riwaya ta Al-Musnad, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: al-imanu bid'un wa sab'una baban. Shi imani yana da ƙofofi 70 da ɗoriya. Annabi ya gaya masa habbai, imani yana da ƙofofi 70 da ɗoriya. Afdaluha, ƙofar da tafi falala ita ce la ilaha illallah. Wa adnaha, ƙofar da tafi ƙanƙanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imatatul azmi an tariq, shine idan mutum yana tafiya akan hanya ya ga ƙashi ya kawar da shi. Imatatul azmi, mutum ya kawar da ƙashi daga hanya. To a ƙarshen hadisin manzon Allah yake cewa wal haya'u shu'batun min al iman, kuma kunya wani reshe ne daga imani. Wannan hadisin kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana imani yana da ƙofofi 70 da ɗoriya, wato sun fi ma 70. Annabi bai ce ga ɗoriyar 71, 72, 73, manzo Allah bai faɗa ba. Ya ce bid'un wa sab'una baban, 70 da ɗoriya. To asali kalma ta albidu, kamar yadda zuwa fassaran al-Imam al-Qurtubi wanda yake sharhin hadisin, riwaya ta al-Imam Muslim, al-Mufhim lima ashkala, mujallal na farko shafin 215, yace ista'malat al-arab al-bid'a fi al-mashhur min kalamiha. Abin da ya shahara ga Larabawa, idan Balarabe ya ce al-bid'u, yana nufin fi ma baina salasi ila al-ashri, abin da ya fi uku bai kai 10 ba, ya fi uku amma bai kai 10 ba. Saboda haka idan Annabi ya ce imani yana da kofofi 70 da bid'u, yana nufin imani yana da kofofi 70 ya fi da uku, amma Annabi bai ce ya kai 10 ko bai kai tara, 79 ko bai kai ba. To kaga wannan ya nuna tsakanin 73 zuwa 79, amma Annabi bai ayyana yawan shi ba. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu umuril iman, a farkon littafi, wanda shine hadisi na 9, hadisin Abu Huraira. Riwaya ta al-Imam Bukhari, al-iman bid'un wa sab'una shu'ba, imani yana da rassa rassa 60 da ɗoriya, bid'un wa sittuna. Wannan riwaya ta al-Imam Bukhari kenan. Kaga maimakon riwayar al-Imam Ahmad baban ƙofofi 70 da ɗoriya, riwaya ta al-Imam Bukhari manzo Allah ya ce imani yana da rassa 60 da ɗoriya. Nan ma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal haya'u shu'batun min al-iman. Hadisin yana Sahihu Muslim, babul imanu lil iman shu'ab, imani yana da rassa. Saboda riwaya da ta zo a Sahih Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shu'ba, kaga ya gwada cewa rassa. Al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, riwaya ta al-Imam Muslim, imani yana da rassa 70 da ɗoriya. Akwai riwaya da ya taho al-imanu bid'un wa sab'un, akwai riwaya da ta zo bid'un wa sittuna shu'ba, wanda duk suna cikin riwayoyin al-Imam Muslim. Ko dai imani yana da rassa 70 da ɗoriya ko kuma rassa 60 da ɗoriya, wanda duka sun inganta daga manzon Allah. Annabi ya ce wa fa afdaluha, mafi daraja daga cikin rassan shine qawlu la ilaha illallah. Wa adnaha, mafi kankanta, imatatul aza an tariq, shine a kawar da abu mai cutarwa daga hanya. Ba kamar yadda zo a al-Musnad ba, a kawar da kashi. Kaga Annabi ya bada misali da shi, duk wani abu mai cutarwa ka kawar da shi daga hanya, wani reshe ne na imani. To shi mai littafin nan Al-Imam al-Baihaqi a littafinsa Shu'abul Iman, wanda za mu karanta asalin littafin, babban littafin, yana mujallar na farko shafi na 89, sai ya kawo wannan hadisin, sai ya ce wa hadha shakkun waqa'a. Ya aka yi aka samu shakka, aka samu saɓani? Domin akwai riwaya da ta zo imani yana da rassa 60 da ɗoriya, aka samu wata riwaya imani yana da rassa 70 da ɗoriya. Sai ce wannan ba daga Abu Huraira ba ne, daga Suhailu bin Abi Salihin, cikin waɗanda suka ɗauko hadisin daga Abu Huraira, Suhailu bin Abi Salihin fi bid'in wa sittin aw fi bid'in wa sab'in, wanda shine ya samu shakka, yake cewa ya manta shin Abu Huraira ya karantar da su imani yana da rassa 70 da ɗoriya ne ko 60 da ɗoriya, shi ya samu shakka. Amma sauran almajiran da suka ruwaito hadisin ba samu shakka ba. Ya ba da misali da Suleiman bin Bilal, ya ce bid'un wa sittuna lam yashukka fihi, wanda shi bai kawo shakka kai ba. To shine sai ya ce riwayatu asahhu inda ahli ilm bil hadis, ghayra anna ba'd ar-riwat an Suhailin rawahu min ghairi shakkin wa hadha za'idun. Yana cikin dalilai da yasa al-Imam Zahabi yake jinjina ma al-Imam Baihaqi. Duk sa'ilin da aka samu hadisai suna karo, to zaka samu al-Imam Baihaqi yayi ƙoƙarin warware su, zai bi asali inda aka samu mushkila kuma ya bayyana. Shine yake nuna cewar waɗannan riwayoyin gaba ɗaya sun inganta daga manzon Allah, sun inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imani yana da rassa 60 da ɗoriya, kuma ya faɗa imani yana da rassa 70 da ɗoriya. Wannan al'ada ce ta Larabawa, kamar yadda al-Imam Nawawi ya faɗa yana sharhin hadisin, ya ce al-Imam Abu Hatim ya ce jami'a zalika fi kitabi wasf al-imani wa shu'ba, ya ce inna riwayatu ma rawa bid'un wa sittun aidan sahiha. Duka riwayoyin sun inganta daga manzon Allah. Idan aka ce imani yana da rassa 60 da ɗoriya, Larabawa sukan faɗi adadi alhali ba adadin suke nufi ba. Kamar yadda Allah ke cewa inda za ka nema musu gafara sau 70, Allah ba zai gafarta musu ba. Ai kalmar sau 70 ba wai iyaka ba ne. Larabawa sukan bayyana adadi ba don suna nufin shi ɗin ba. To amma in da za ka dubi riwayoyin hadisin, kamar yadda shi al-Imam al-Baihaqi ya faɗa, abin da ya fi yawa ya fi inganta shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, imani yana da rasa 70 da ɗoriya. Kuma a duka riwayoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdaluha qawlu la ilaha illallah, mafi daraja daga cikin waɗannan rassa wato shine kalmar la ilaha illallah, wa adnaha imatatul azmi an tariq. To hadisin yana Sahih Bukhari, yana Sahihu Muslim, yana al-Musnad, ya zo a riwaya ta al-Imam Tirmizi, yana babu ma ja'a fi istikmal al-iman wa ziyadatihi wa nuqsanihi, al-iman bid'un wa sab'una baban, fa adnaha imatatul adha an tariq wa arfa'uha qawlu la ilaha illallah. Mafi darajar reshe na imani shine kalmar shahada. Hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisin 2614, yana Sunanun Nasa'i. Al-Imamun Nasa'i shi ma ya rawaito hadisin, yana babu zikiri shu'abul iman, yana cewa al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, afdaluha la ilaha illallah wa awda'uha imatatul adha anit tariq. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, dan duk ashabu sunan sun ruwaito hadisin. Saboda haka zaka gan shi a Silsilatu Sahiha, takhrijin hadisin yana mujallal na shafin 370, yana Sahihun Nasa'i hadisin 520, yana Sunan Ibn Majah, babun fil iman, al iman bid'un wa sittuna aw sab'una baban, adnaha imatatul adha an tariq wa arfa'uha qawlu la ilaha illa Allah. To wannan shine abu na biyu. Me dalilin da yasa al-Imam Baihaqi ya kira sunan littafin nan Shu'abul Iman, rassan imani? Saboda wannan hadisin na manzon Allah. Saboda haka sai ya rubuta littafi musamman Tunda annabi ya ce imani yana da rassa 70 da ɗoriya, to bari a bayyana rassan imanin nan 70 da ɗoriya. Kaga ko in ba masanin hadisin manzon Allah ba, babu wanda zai wannan aiki.